A wata ƙaramin ƙauye ana kiranta garin Doki, akwai wata mata an kira ta Anty Suwaiba. Tana da aure kusan shekara 20, amma Anty Suwaiba ba ta samu haihuwa ba. Bayan shekaru na sa ƙwazo da ƙoƙari, ta ga ba za ta iya samun yara ba, ta sadaukar. Wannan kam shi ne dalilin da ya sa Anty Suwaiba na da matuƙar kishi da rashin ƙauna ma mata masu ciki ko waɗanda sun haihu. Amma sai ga shi an naɗa ta mai wankan jego na ƙauyen Doki. Ta gaji wannan sana'an daga hannun kakanta ne. Duk zuriyansu aikin da aka san su da shi kenan a ƙauyen. A ƙauyen Doki mata ba su ma kansu wankan jego ko kuma 'yan gidansu, akwai wanda akan naɗa, kowa sai ya je wurin wanda aka naɗa, ita za ta masu wankan nan. Kowace rana akwai layi a gaban gidan Anty Suwaiba. A layin nan mata masu ciki ne da sun kusan sauka sun zo su amsa namba, sai wanda sun riga sun haihu da sun zo wanka. Amma waɗanda suna da kuɗi a ƙauyen, Anty Suwaiba na bin su har gida ta masu wanka, sai dai za su biya sosai. Amma mata da yawa da Anty Suwaiba ta yi musu wankan jego ba za su so ko wanda sun tsane ba su faɗi a irin azaban da Anty Suwaiba ke ba mata a wankan nan. Labarai iri-iri suna yawo a gari yanda Anty Suwaiba ke ƙone mata da yara a kan sunan wanka. Tana haɗa da mugunta da rashin haƙuri da mata. Sai ta ɗauka ruwan da ya yi tausa sosai, ba za ta ma haɗa da ruwan sanyi ba, sai ta yi amfani da shi ta masu wanka. Ai ko wasu suna gama wankan nan da bararren jiki, wasu sukan ma gudu ba sa tsaya har ƙarshen wanka. 'Yan gulma suka ce ba ta san zafin riƙe ciki ba, shi yasa tana wannan halin muguntan. Wannan halin Anty Suwaiba ya sa mata da yawa suna tsoron yin ciki. Wanda kuma suna da ciki hankalinsu ya kasa kwanta sabida suna tunanin ranar wankan jego a hannun Anty Suwaiba. Matan ƙauyen sun kai kuka wurin sarki, sun ce masa gaskiya ba za su iya ba, a naɗa masu wata sabuwar mai wankan jego. Amma sarki ya ce musu, ai kakannin Anty Suwaiba su aka sani shekaru da shekaru suke ma mata wanka a ƙauyen nan. Sun yi ma ƙauyen nan bauta da adalci. Kun ga ba zai dace mu ɗauka wannan da ya kamata ya ci gaba a zuriyansu ba a ba wasu. Sai sarki ya ce ma mata su koma gida su jimre, Anty Suwaiba na aiki mai kyau kuma ya yarda da ita da 'yan zuriyanta. Kar su cire aikin nan da ke hannunta sai ya jawo musu wani abin da ba su shirya ba a ƙauyensu. Maryam na cikin mata da suke tsoron Anty Suwaiba. Ta san labarin matan nan tun tana 'yar ƙaramar yarinya har yanzu gashi ta yi girma, ta yi aure, yanzu tana da ciki. Labaran da ta ji da wanda take kan ji gaskiya abin ban tsoro ne. Ba ta san yadda za ta yi ta fita hannun matan nan idan ta haihu ba. Mata da yawa sai su ba ta shawara su ce mata ai idan ta iya ta je ta hannun Anty Suwaiba har ta fita lafiya, ai ba abin da ba za ta iya fuskanta a rayuwarta ba. Amma duk maganan nan da shawarorin da aka ba Maryam ba su kwanta mata a zuciya ba. Kowace rana Maryam na tunanin abin da za ta yi idan lokacin ya zo. Wata rana a ranar kasuwan wata ƙauye kusa da su, Maryam da wasu mata sun je siyayya. Sun je su siya kifi da za su kawo su saida a ƙauyensu. Sai Maryam ta haɗu da wata mata, tana da goyo a baya kuma ta ga matan na da ciki. Ta yi sha'awan matan kuma matan ta burge ta. A tunaninta Ai matan nan na da zuciya. Har ta gama wankan jego ba da dadewa ba, ta sake wani ciki? Hala wankan jego a wurinsu ba kamar na ƙauyen Doki ba ne. Sai Maryam ta yi ƙoƙari ta yi kusa da matan, suka fara labari. Ana kiran matan Ladidi. Cikin labari sai Maryam ta tambayi Ladidi, su ya suke wankan jego a ƙauyensu? Ta ga tana da wani a baya, gashi kuma tana da ciki. Sai Ladidi ta ce mata ai su kowa zai iya wankansa a wurinsu. Kuma ita mamanta ta koya mata wannan wankan. Ai wankan ba wahala kuma ba abun tsoro ba ne. Sai Maryam ta yi mamaki, ta roke Ladidi don Allah ta koya mata, don gaskiya mai wankan jego a ƙauyensu tana kusan kashe mutane. Sai Ladidi ta mata dariya, amma ta ce mata ba damuwa, za ta nuna mata duka hanyoyin da za ta iya yi ta yi wankanta da kanta. A ranan Maryam ta dawo gida da murna da kwanciyar hankali. Ta faɗa ma mijinta ai ita za ta ma kanta wankan jego. Shi bai yarda da ita sosai ba, amma ya ce ba damuwa tunda shike ya san tana tsoron Anti Suwaiba. Sauran mata da suka ji wai Maryam za ta ma kanta wankan jego sun mata dariya, sun ce mata kar ta bata lokacinta, kawai ta shirya kayanta, idan lokaci ya yi ta wuce gidan Anti Suwaiba. A hankali Maryam ta fara tara abubuwan da take buƙata. Ta samo babban tukunya, ta shiga daji, ta samo su kara da duk dai kankananan abubuwan da za ta buƙata. Har gulma ya kai kunnen Anti Suwaiba, wai akwai wata yarinya a ƙauyen ana kiranta Maryam. Ta ce za ta yi wankan jegonta da kanta. Anti Suwaiba ta yi dariya, ta ce to, ta je zuwa, muna nan za mu gani. Tsoro ya ɗaure kan mijin Maryam da iyayenta, amma sun ba ta goyon baya. Sai gashi kuwa ranar haihuwa ta zo, Maryam ta haihu. Mata suna ji akan haihuwan nan, sai aka nufa gidan Maryam. An kewaye gidan, ana jira a gan ko za ta iya wankan nan da ta ce za ta yi. Mijinta ya taimaka ya shishshirya mata wasu abubuwa, mamanta ma na nan. In Allah ya yarda, Maryam ta yi wankanta har da na jaririnta. Abin mamaki, an kasa daina maganan wankan nan, magana ta zagaya gari. Da maganan ya kai kunnen Anti Suwaiba, Anti Suwaiba ta ji fushi sosai kuma ta ce to za ta yi maganinta. Ba da dadewa ba, a hankali sai mata sun fara zuwa wurin Maryam ta yi musu wanka. Yawan layin da an saba gani a gaban ɗakin Anti Suwaiba babu shi kuma. Ko manyan da sukan kira ta ta zo har gida ta masu sun daina kiranta, yanzu kowa ya juye gefen Maryam. Abun nan ya ƙone ma Anti Suwaiba zuciya, sai ta fara mugun shiri ta koya ma Maryam hankali. Ya za a yi ƙaramar yarinyar haihuwan yaushe, ita da ta daɗe a sana'an nan, wai har shi ne yarinyar nan za ta ja da ita? To bata isa ba, za ta nuna mata, za ta koya mata hankali. Wani rana a cikin tsakiyar dare, kowa ya yi bacci, gari ya yi shiru, sai ga Anti Suwaiba ta haɗa barkono da wasu kayan ƙaiƙayi, sai ta shafa a cikin babban tukunyar da Maryam ke dafa ruwan wankan jegonta. Tana so idan washe gari an dafa ruwa a ciki, idan mata sun zo wanka, barkonon nan ya shiga musu jiki kuma ƙaiƙayi ya kama su. Ta haka za a ce wankan Maryam bai da kyau, sai a guje Maryam a dawo wurinta. A lokacin da take cikin haɗe-haɗen nan, shi ne wani ɗan ɓera ya zo ya wuce ya hau kan ƙafanta. Anti Suwaiba bata san lokacin da ta kwala ihu ta firgita ta faɗi ba. Cikin rikicewa sai ta sa hannu a ido, ta manta hannunta akwai barkono da abin ƙaiƙayi.
Tana ihu tana birgima sai mutane sun fito. Maryam da mijinta ma sun fito. Aka ji mamaki, an gan Anti Suwaiba a ƙasa tana birgima, ga tukunyan ma a kife ya faɗi. Da mutane sun taru, a lokacin ne aka gane ashe Anti Suwaiba ta zo da mugun nufi. Ta zo ta ɓata ma Maryam kayan aiki, sabida a ce aikin Maryam bai da kyau. Mutane sun ji mamaki har kunya ta ba su. Ba su ma bar gari ya waye ba, haka nan aka kinkimo ta aka wuce fada wurin sarki. Sarki bai ji daɗin maganan nan ba, ya ce ma Anti Suwaiba, ai da dadewa mata da yawa suna magana a canza ta daga zaman mai wankan jego, amma ya goya mata baya, amma ya za ta yi irin wannan halin? Gaskiya ta ba shi kunya. Ya ba ta girma, sabida yanda har 'yan zuriyanta sun riƙe ƙauyen nan, amma da shike yanzu haka za ta biya su, an cire mata matsayin mai wankan jego. Yanzu za a nada Maryam, ita ce za ta zama sabuwar mai wankan jego a ƙauyen Doki. Daga yau ba a so a ji ko a kama ta tana ma wata wanka ko wani jariri wanka a wannan ƙauyen. Idan har ta gwada kuma an kama ta, za a kore ta daga ƙauyen gabaki ɗaya. Haka aka nada Maryam ta zama sabuwar mai wankan jego na ƙauyen Doki. Mutane da yawa sun yi murna, musamman mata masu ciki. Da shike sun san yanzu suna hannun mata mai hankali da tausayi. Hakanan Anti Suwaiba ta rasa aikin yi, ta shiga sayar da rake, ta lallaba ɗan rayuwanta ta samu abinci. Duk sana'an da mun samu kanmu muna yi, don Allah mu riƙe shi da kyau kuma mu yi shi da tsoron Allah. Na gode da kun saurare ni har ƙarshen labarin nan. Labarinmu mai zuwa ana kiranta Asibitin Mayu. Ku danna min like button, ku yi ƙoƙari kuma ku yi commenting. In ji me tunaninku a kan labarin nan. Sai kuma ku kunna notification bells ɗinku, idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Ranar Laraba da ranar Juma'a muna sake labarai masu daɗi a wannan tashan. Wanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Wanda kuma tun da kun yi subscribing kuna bin labari na, ina so ku san ina kaunanku. Na gode sosai. Na gode. Thank you. Bye.